بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله صلاة تعرف بها إياه. Uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. To, yan uwa musulmi, a riƙa yin hattara dai da Alƙur'ani. Shugabanni, Alƙur'ani ba abokin wasa ba ne, saƙo ne daga Allah zuwa fadar Annabi Muhammadu da kuma duk duniya gaba ɗaya. Kada mu dinga yin wasa da littafin Allah. Na magana akan masu madafun iko, shugabanni. Shugabanni, a ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu ɗaya daga cikinku da Allah zai ba shi amanar talakawa. Wato an ce talakawa, kai kana sama, su suna ƙasa. Ka zama mai yaudara a gare su, ka zama mai zalunta su, sai Allah ya shigar da kai wuta. To, hatsarin ma babu irin na yanzu. Yanayin mulkin soja daban, yanayin farar hula daban. Shi soja cewa yake na karɓe na hau, shi kenan, kana so baka so na hau. Shi kuma farar hula zuwa zai yi mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ni ga ni, wannan ma ya ce ni ma gani, wannan ma ya ce ni ma gani, wancan ma ya ce gani, wancan ma ya ce gani. Kowa ya ajiye akwatu. Ƙuri'a ce za a raba ta guda 1000. Wannan aka jefa masa guda 500, wannan ya samu 200, wannan ya samu 150, wannan ya samu guda 100. Sauran ƙuri'a ta lalace. Babu shakka mai ƙuri'a 500 ya yi rinjaye, shi ya ci wannan zaɓe. To, ka ji tsoron Allah. Mutane 500 ɗin nan da suka zaɓe ka, baka san yadda suke cin abinci ba, baka san inda suke kwana ba, baka san yadda suke more rayuwarsu ba, wani ma baka san gidansa ba, amma ya yadda ya mai da kai mutum. Zaɓarka da ya yi domin ka yi masa jagoranci mai imani mai albarka, ka yi mar jagorancin adalci. Shi yasa bai zaɓi wancan ba, bai zaɓi wannan ba, bai zaɓi wannan ba, bai zaɓi wancan ba, kai ya zaɓa. Kuma ka zo ran da za a gabatar da kai, ka riƙe littafin Allah Alƙur'ani, ko aka baka karate ya gafaka, ka ɗau Alƙur'ani ka riƙe, aka baka takardar rantsuwa, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, na yi alƙawari tsakanina da Allah. Tab, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka nuna cewa waɗannan da suka zaɓe ka za ka yi musu adalci, har ma waɗanda ba su zaɓe ka ba wataƙila za ka iya jawo su jikinka. Waɗanda suka zaɓe ka nan, ya yadda ba mota ba, ka hau helicopter, ka zo ka wuce ta unguwarsu, ya ce in gana wannan, gana wannan, Allah kiyaye mana kai, Allah tsare mana kai. Shi yana tafiya akan jaki, yana gona, yana noma. Ka zo wucewa ya ce a gana wan. In akwai wani abokin ga adawa, ya ce gana wannan, ya ce bai ma san ka bai, ce zai san ni.
Ko ka zo wucewa a gari da mota mai numfashi, don Allah kar ka sa baƙin gilas, ka bar gilas ɗin ka fari tas, ya ganka ka gan shi, ya yi maka murna ka yi murna, ka ɗaga hannu ya ce ya ɗaga mun, ya gani ya ɗaga mun hannu. A ganka ƙiri yadda ka je ƙiri-ƙiri, yanzu ma a ganka ƙiri-ƙiri. Ka yi rantsuwa da girman Allah, ya baka amana, ya yadda motarka tafi tasa kyau, kuma ya yadda a yi gadinka. Da kana tafiya da li'ilafi, kana tafiya da falaki da nasi da ƙulhuwa Allahu ahad. Yau kuma gashi an haɗa ka da 'yan sanda da masu kwat da masu baƙin gilas. Lokacin da kake zuwa ku zaɓe ni, kai kaɗai kake zuwa sai mabiya, duk waɗannan ba sa nan. Yana murna yau gashi ana gadin mutumin nawa. To ka ji tsoron Allah, kai mar adalci. Tun daga lokacin da ka rantse ɗin nan, sunanka ya canza, ko excellency ko distinguish ko honorable da dai makamantansu. Direba ba kai za ka biya ba, an baka. Abincin gidanka ba kai za ka je kasuwa ka yi awo ba, da tsayawa kake a supermarket duk an san ka. Kafin yau ɗin nan ka tsaya a supermarket ka shiga ka yi shopping daidai gwargwado, in ya yawa ma ka ce a rage ba kuɗi. Ka tsaya irin wajen masu gasa naman nan ko balangu mai kyau, ka tsaya wajen ko wanda ake gasa kaza, duk an san ka. A kawo ma ka tafi da shi ta gida, kai da yara ku ci. Yau ka fi ƙarfin tsayawa gindin tukuba, yau ka fi ƙarfin shiga supermarket, sai dai ka faɗi abin da kake so a siyo maka. Duk wannan talaka yana kallon ka kuma yana jin daɗi. Allahu akbar, Allahu akbar. Kai kiraye sammako, me za ka faɗa? To ka ji tsoron Allah. Allah zai tambaye ka haƙƙin wannan mutumin. Duk wanda ya rufe ƙofarsa ga ma'abucin buƙatar da ya baka amana, Allah zai rufe ma ƙofar rahama, kuma Allah zai rufe ma ƙofar gidan aljanna. Annabin rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu daga cikinku wanda za a bashi amanar mutum 10 ko fiye, sai ya zo ranar alƙiyama a ɗaure, ko adalcinsa ya kai shi aljanna ko zaluncinsa ya kai shi wuta. Da farko dai da ka zauna daren, yaya karatun 'ya'yan waɗanda suka jefa maka ƙuri'a? Yaya karatunsu yake? Tare da 'ya'yanka za su yi karatun, ko ku saboda ka girma 'ya'yanka daban, 'ya'yan bayin Allah daban? Ko za ka kwatanta ka haɗa 'ya'yanka da na talakawa domin su yi karatu? Yaya noma yake? Da a jaki yake ɗiban taki a kai gona, yanzu sai takin zamani. Yaya morewar talakawa suke da kai manoma? Mata masu ciki, wata da ciki fa, akwai mai haihuwa fa a wajen ƙuri'a, wata da tsohon cikin mijin zai ce muje, daure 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 muje, daure makami ne. Yaya haihuwarta a asibiti? Yaya maganin asibiti? Kai likita ne da kai, excellency, distinguished, honorable, likita ne da kai, gida zai zo ya duba ka.
A gida. Wannan zai je asibiti ya hau benci ya shiga layi, za ta je asibiti hau benci ta shiga layi. Wata rana yana da kyau ka raɓo asibitin, ka canza kama, ka canza kama, ka zo asibitin kai ma ka ga ya ake yi. Kar ka zauna sai an baka labari. Ka sa irin abin nan face mask, ka sa wata riga ba irin wadda aka san ka da ita ba, kai ma ka zo ka karɓi kati, ka shiga layi, ka ga yadda ake wa talakawanka. Likitocin nan suna bin su a hankali, suna kyautata musu, ko tsawa suke musu, ko likitan ma sai ya ga dama zai zo asibitin, ko sai ya ga dama zai kaza, ko zai dinga yi musu tsaki, ko zai hantare su. Ga magani ka ce a bayar kyauta, amma an rubuta an ce ka je ka sayi magani a kemis kaza, ya ɗebi wannan ya ji ya kai wani kemis, a can zai je a sayar. Sai kana yawo da kanka. Kana mulki, shiga ka tafi wajen masu indomi da kwai, wajen masu shayi, za ka ji hira a wajen, za ka ji labarinka, kirkinka da rashin kirkinka. Je ka wajen masu shushana, tafi masu sai da tattasai da tumatiri, ka ɓadda sawu, ka ji abin da ba zuwa wani zai ce ranka daɗe, wallahi ba za mu yadda ba, wallahi a zazzagin ka yi jiya, baka ji radiyo ba? Eh, ai da ina da hali sai in fasa rediyon wallahi. A'a, wanda ya zo ya gaya maka wannan ba mai ƙaunar ka ba ne. In ana gaya maka magana mara kyau, mai ƙaunar ka in ya ji sai ya zo ya magana, shi kuma mai daɗi ce a ba ku san shi ba ne, wallahi ba halinsa ba ne, bai haɗa, na san shi wallahi halinsa kaza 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 kaza, to wallahi ban fahimce shi ba ashe. Ai in kai hulɗa da shi za ka yi farin ciki. Amma dan an gaya masa magana ka zo ka gaya mara ka ƙara masa ɓacin rai, ba haka ake ba. Ya wallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, nassin alqur'ani. In ka isa, duk wanda ya zo maka da gulma, an gaya ma kaza, wani ne ya gaya kaza, me na yi masa? To ba komai. A je wannan mutumin, ba shi lemo ya fara sha ko shayi, aika a kira wannan mutumin wanda ya ce ya zage ka. Wannan nassin ƙur'ani ne. Duk wanda ya zo ma da magana da za ta dagula maka lissafi, ya ce wani ne ya ce, kar ka saurin yadda. Zaunar da shi wanda ya faɗa ɗin, ka kira wanda ya ce, wanda aka ce an ce ya ce maka. Ka san yana shigowa shi wanda zai to Alhaji zan ranka da zan wuce zan je kasuwa, ce a zauna, kar ka tashi. Wani eh, me ya faru? Ka ce min kaza da kaza da kaza. Ni ranka da a ina? Ce ga wanda ya gaya mun. Wani kai ka ce min kaza ko? Gobe wannan ba zai sake zuwa ya gaya maka wannan ba. Amma da zarar ka hau kai ashar kai bakan magana, sai kuma ya je ya gaya ma wancan. To da nassin alqur'ani kada ku yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu mutane sun aiko ya turo jakadu a karɓi kuɗin zakka. Manzo sallallahu alaihi wasallama sai cewa ne ka je gari kaza wajen mutane kaza suna nan, za su baka zakka ka kawo. Wannan mutum da ya tashi ya tafi garin, ya ga an fito tare. To ashe a da kafin musulunci a jahiliya akwai jiƙaƙƙiya tsakanin su, shi wannan ɗan aiken da waɗancan mutanen. To ga musulunci ya haɗa su, shi ya musulunta, su masu musulunta. Da ya ga gayyar ta taho saboda an zo taron jakadan manzon Allah, sai ya yi tsamanin tahowa suka yi za su kashe shi saboda gabar shekarun jiya. Sai ya juya, sai ya koma, ya ce ya Rasulullahi, da kyar na zo, da kyar na zo, sun za su yi kaza da kaza. Manzo Allah ransa Ɗan taɓu haka. Ce a'a, haka ko abin yake? Yana bincikawa aka tura. Suka ce, ya Rasulullah, ba mu ga jaka da naka bai ce na turo shi. Kai ya Rasulullah, ai tsammani ne shi lalace. Ya ku wanda kuka yi imani, in wani ya zo muku da magana wadda take mummuna, ku tsaya ku bincika, kadda ku yi saurin yanke hukunci. Shi ya gudo ne yana zaton wani abu za su yi mar, saboda ya ga tawagar da yawa. To duk wanda ya zo maka kana mai mulki, kuma ka ɗau haƙuri, ka ɗau haƙurin da Annabi ya yi haƙuri da Hindu da Wahashi. Kai mai mulki, ka ɗau haƙuri, haƙurin da Annabi ya yi haƙuri da Hindu da Wahashi. Ka je Madina, ka je Uhudu, kabarin Sayyidina Hamza. Hindu ce ta ɗauko hayar Wahashi ya kashe Sayyidina Hamza, baffan manzon Allah. Amma ƙarshe Hindu ta musulunta, Wahashi ma yi musulunta. Musulunci ya wanke abin da suka yi na da. Haƙurin manzon Allah. Kullum idan mun je wajen tafsiri da azumi, muna jin daɗin ƙisar Annabi Yusuf. Ƙisar Annabi Yusuf in ka tara ta gari guda ce, ba magana 'yan uba ake ba. Annabi Yusuf yana da soyayya gurin mahaifinsa. ‘Ya'yanka ko guda nawa ne, akwai wanda ka fi so. Matanka ko guda nawa ne, akwai wanda ka fi so. Yaranka na ofis, akwai wanda ka fi so. Masinjanka, akwai wanda ka fi so. ‘Yan uwa suka ce, ka ba mu Yusuf mu je da shi daji wajen kiwo. Yace a'a. Suka lallashi uban ya ba su Annabi Yaqubu alaihi salam. Annabi Yaqubu alaihi salam ya ba su Annabi Yusuf. Suka jefa shi rijiya, ya fito suka sai da shi, ya tafi Masar a matsayin bawa, ya faɗa hannun gidan firayim minista. Rigima ta haɗa shi da uwar gida, ya tafi kurkuku a dalilin waɗannan 'yan uwa. Ƙaddarar mafarki, ya fito daga kurkuku. A taƙaice Annabi Yusuf ya zama shugaban Masar. 'Yan uwa can Allah ya haɗa su da larura ta kayan abinci. Suka ji labari akwai sarki a Masar mai adalci, yana kyautata baƙi. Ba su san ɗan uwansu ba ne Annabi Yusuf. Suka zo suka sauka, ya yi musu goma ta arziki. Ce ku nawa ne? Suka gaya masu kaza ne. To ku 10, ina sauran? Ce ɗaya yana gida, ɗaya kuma kura ta cinye shi. A ransa ya rufe, ya ce lafiya ta lau gani. To in za ku dawo ku zo mu da ɗaya ɗan uwan naku don in tabbatar gaskiya kuka yi. Suka zo da ɗan uwansu, ya riƙe shi cikin dabara, cikin hikimar Ubangiji. Ya yi musu awa, ya yi musu komai, ya ƙi ya nuna shi ne. Daga baya suka gane shi ne. Ai naka ai Yusuf ne. Ya ce ana Yusuf wa haza akhi, ga ɗan uwana Binyamin. Qad manna Allahu alaina, Allah ya mana baiwa. To kai man Allah ya maka mulki, wane da ya zage ka, wane ya maka bakar magana, wane ya ma kage, wane ya ma ƙarya, ka zama uba, ya femar jawo shi ya ci arziki. Ƙarshe me fa? Balle kuma ƴan uwanka ma uwa ɗaya uba ɗaya, balle kuma uba ɗaya, balle dangin kaka, balle dangin kaka. Ka ja su ci arziki. Allah ya maka, Allah ya ma kokawa, ya ma kaye, kuma ka tsaya kana neman kai zaka rama? Ai wallahi sai na wallahi wallahi sai mu kai bari ga maka, kaga ana jusa su kai, kaga wallahi wanda duk ya mana kankara sai mun masa na itace. A'a, kai garaje, Allah ya maka baiwa, me naka? Jawo su ci arziki. Ƙarshe da suka gane sai ce la tasriba alaikum al-yawm la ghafir Allah, ba zargi, Allah ya mana gafara ni da ku. Ƙarshe da babansa ya zo, Annabi Yaqub alaihi salam, me ya faru? Warafa abawaihi ala arshi wa kharru lahu sujada.
Mafarkin nan da inni ra'aytu ahad ashara kawkaban wa shamsu, ya ce Allah na gode maka da ka fidda ni daga kurkuku. Wa ja'a bikum min al-badawi, Allah ya zo da ku daga gida karkara. Min ba da an nazaga shaytani baini wa baina ikhwati, bayan shaidan ya yi aiki tsakana da yan uwana. Shaidan cewa shaidan ba su suka yi ba, shaidan ne. Ya ce Allah na gode ma da ka fidda ni daga kurkuku. Bai ce da rijiya ba. In ya faɗi rijiya yan uwan za su ji kunya. To kai ma mai mulki ana fata ka yi haƙuri. Ko kuma da ku kewaye mai mulki, kar ku dinga kawo masa ganganin mutane, ku dinga kawo mar alkhairi. Kai kuma mai mulki ka samu mutane guda biyu, uku, huɗu, biyar har 10 amintattu, wane ya ku zauna. Dan Allah, dan Allah, dan Allah, amana. Wane kai gurin masu shayi, wane ka je gurin ma'auna, wane kasuwar garin nan yau tana ci, wane je ka wajen kaza, wane hau a daidaita sahu inda mutane a ciki. Ku ji me ake cewa game da mulki na. Ku ji me ake cewa game da mulki na, don ku zo ku gaya min. Kar ku ce min wane ne ya ce, ku zo ku gaya min a nan an ɓata ni, a nan na kyautata, saboda in ƙara kyautatawa nan kuma na bar abin da nake ko in rage ko in gyara. In kana wannan zaka hankalinka zai kwanta. Kar ka yarda da 'yan ziga da masu shigowa 'yan buƙata. Tana barewa sun watse. Kuma Allah yana jiranka. Abin da ke wa talakawan, inna rabbaka labil mirsadi. Allah yana nan a madakata. To kullum mai mulki so ake yi duk abin da zai yi ya shawara. Annabi Sulaimanu alaihi salam ya nemi alhuda-huda bai gan shi ba. Ana son ya nuna inda ruwa yake domin aljanu su yi haka a yi amfani da ruwan. Ya ce ina alhuda-huda, aka ce ai bai gan shi ba. Ya ce sai na masa azaba yau ko ya zo min da hujja. Ashe alhuda-huda ya gamu da wani alhuda-huda na wani ƙauye garin Balkisu. Suka yi hira. Ya ce daga ina kake? Ce daga wani Suleiman dan Dauda. Kai fa? Ya ce ni kuma daga garin Balkisu nake. Wai ce wace ce Balkisu? Ya ce a kai baka san Balkisu ba. Yan uwa musulmi, Allah ya ba Annabi Suleiman duniya, amma abin mamaki bai san Balkisu ba. Saboda kai ma ka yi ƙoƙari, kar ka ce ka san karatu kaf, kar ka ce ka san mulkin ka kaf. Allah ya ba Annabi Suleiman duniya, bai san Balkisu ba. Balkisu ba ta san Annabi Suleiman ba. Tsuntsu ne ya haɗa abin, tsuntsu ne ya haɗa network ɗin, tsuntsu alhuda-huda. Me ya faru? Har wasiƙa da ya ɗauka ya je aika a Balkisu, ta ga wasiƙa an keta security ɗin gidanta da security ɗin mutanenta, mutum 30,000 ne suke gadin Balkisu gidanta. Alhuda da ya je jefa mata wasiƙa. Ba ta yanke hukunci ba, ta ɗauko takarda ta zo da ita fada, ga wazirai ga kowa ga mayaka, duk kumandoji suna nan. Ta ce an kama wata wasiƙa mai girma, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Me kuwa gani? Suka ce mu je mu yi yaƙi, muna da ƙarfi muna. Ita ce ba ku da hankali. Shi wanda ya turo wasiƙar aka kawo min, aka shigo da ita har ɗaki na, kun san ƙarfinsa. Mu aika masa da kyauta, in ya karɓa mai mulki ne mu je a yaƙi, in bai karɓa ba mu bi shi. To kai mai mulki ka dinga karɓar shawara, duk abin da aka zo da shi kar ka yanke hukunci. Za ka canza kuɗi, shawara. Za ka yi wane ne, shawara. Kuɗin kaza naira 10 ne, za ka mai da shi naira 30, kai shawara. Abu kaza buhun masaran nan naira 500 ne, zan mai da shi naira 2,000, shawara. Akwai kuɗin ko babu? Duk mai mulki ko ka yi shawara ko ka kwanciki. Allah ya tsare mana lafiya da imani. Allah ka haɗa mu da shugabanni masu adalci. Allah ka haɗa mu da shugabanni masu sauraron talakawa. Allah ka haɗa mu da shugabanni masu imani, masu tausayi, saboda albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai mako na gaban Allah ya da yan uwa Na rubuta wani littafi amma ba na sayarwa ba ne. Suna sa suna Jagorancin Al'umma, Ina Aka Nufa, Wuta ko Aljanna. Wani abokina ne yasa na rubuta, ba za mu raba shi ne kyauta, amma waɗanda za mu ba kansiloli da ciyamomi da gwamnoni da ministoci da 'yan majalisu na jiha da na tarayya da ainihin sanatoci da makamantansu, masu mulki, masu unguwanni, dagatai, hakimai da sarakuna, su za mu ba, da shugabannin kamfanoni. Sunan littafin Jagorancin Al'umma, Ina Aka Nufa, Wuta ko Aljanna. Akwai na biyunsu zai fito shi ma, Ka Yi Tanadin Kabari Kafin Ka Shiga. Ka Yi Tanadin Kabari Kafin Ka Shiga. Wannan guda biyu na san ba za su yi farin jini ba littattafan, shi yasa ba siya za ka yi ba, za a kawo maka gida a hankali har ofishinka. Allah ya mana sutura duniya da lahira. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya tsare mana lafiya da mutunci da imani da addini. Sai mako na gaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.